Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na hada-hadar jajibiri, wanda mukan kawo muku daga nan gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, a ƙarƙashin jagorancin mahukuntan wannan gida, wanda ni Rabiu Abubakar nakan shirya kuma in gabatar. A wannan shekara ma ta sallah babba, a bayan mun kawo muku na sallah karama, yanzu kuma za mu kawo muku yadda aka yi hada-hadar harkar jajibiri, inda mun samu zanta da wani mai sana'ar manja kuma PRO na wannan ƙungiya ta masu sana'ar manja na jihar Zamfara, wanda ya bayyana mana irin yadda wannan yanayin manja da man gyaɗa yake a wannan shekara.
Na'am, alhamdulillah. Na farko dai sunana Alhaji Dan Idi Mai Manja, Babban Runwa, Zamfara, Gusau, PRO na ƙungiyar 'yan manja ta jihar Zamfara, sannan kuma sakataren jin daɗi da walwala na ƙungiyar Zaɓi Sonka da taimakon juna ta ƙasa baki ɗaya. Na'am, kamar yadda ka tambaya yanayin kasuwa ta bana, gaskiya alhamdulillah, kasuwa tana tahiya da kyau gwargwado, ba laifi, alhamdulillah. Kamar yadda kake gani irin yanayin tamu sana'a ta bana, to gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya albarkace ta da samun wani sassauci wanda ya zamana kaga muna watan 5 yanzu. Ga al'ada dukkanin wata 3 ya yi, in mai lokacin da zai faɗi watan 1, watan 2, watan 3, to zai yanke. Masu saye na ajiya, saboda yanayin kayan gona ne, masu saye na ajiya za su saye watan 4, watan 5 za ya ci gaba da hauhawar kuɗi. To amma da yake shi Allah mai sha'u ne, wannan shekara an siya an ajiye ɗin, amma kuma ba hauhawar kuɗi yake ba, hasali ma rage kuɗi yake bisa ga sadda mutane suka sai shi yana sabon hitowa.
A ganin cewa gashi yanzu ana ta hidindimin sallah babba, kuma ana ta amfani da manja da kuma shi kanshi mai. A kafin lokacin sallah babba, ya yawan farashin shi yake zuwa yanzu?
Kafin lokacin sallar azumi ma, zance ma har zuwa azumi, muna sai da manja naira 65,000, 63, 62. Shi kuma farin mai muna sai da shi naira 70,000, 71, 72, kafin shigowa azumi har zuwa kasuwa, har zuwa lokacin da aka yi azumi. To amma kaga wannan watannin na wannan wata, to alhamdulillah, kuma abin ya yi ƙasa. Yanzu jarkar kwantilora ta dawo muna ba da ita sari kan naira 60,000. Jarkan manja muna ba da ita sari kan 50,000. To kaga sai mu ce alhamdulillahi, an samu rangwame sosai, saboda duk hudar da aka samu rangwame kwatankwacin na 10,000, to ai ba ƙaramin sauƙi ba ne aka samu ba. To tsakaninmu da azumi zakkuwa yanzu an samu rangwame na kusan 10,000 ga jarkan mai.
To me fatan ka?
Ba akwai abin da baka tambaya ba, kamar saboda ai komi akwai babba akwai ƙarami. Ɓangaren kwale bani da ake sayarwa, A lokacin sallah ana sai da kwalban mai ₦2,000, shi farin mai. Manja ana sai da shi ₦1,800. To yanzu wannan sallah babba, kasancewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo sassauci, yanzu ana sai da farin mai ₦1,800, ana sayar da manja ₦1,500. Kaga sauƙi ya tabbata ga al'umma. To fata ta, Ubangiji Allah ya sa mu yi sallah lahiya, a wace sallah lahiya. Sannan kuma ina kira gare mu 'yan kasuwa manya da ƙanana, mu yi sauƙi ga al'amuranmu kuma mu riƙa sassauta ma al'umma, domin shi zai sa Allah ya sanya ma kasuwar mu albarka. Shine fatata.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin wani mai sana'ar sai da magi, wanda ya gaya muna irin farashin da suka rage da kuma yadda suka same shi a wannan shekara.
Sunana Naziru Umar.
Ya yanayin kasuwanci na magi da gishiri, kamar yadda mutane ke ta zuwa suna saya a hidimomin sallah a wannan shekara?
Yanayi ka alhamdulillah gwargwado, kuma mun sauwaƙa saboda hidindimun sallah. Misali kamar farin magi, kaga yanzu yana ɗan tashi, amma gwargwado saboda hidindimun sallah mun ɗan rage mai farashi, saboda wani wuri ana sai da shi 2,500 roba, shine mun ka sauwaƙa muka sai da shi 2,200. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mun sallah lahiya, Allah ya nuna muna mun kammala lahiya.
To kafin sallah ta taho, ya kuke sai da waɗannan abubuwan?
To,
Ragewa ne?
Kamin sallah ta taho muna sai da wasu abubuwa kamar irin tera, muna sai da shi 6,600, amma saboda hidindimun sallah da hawa Arfa ɗin da za a yi shine muka rage mai farashi, muka rage mai naira ɗari ɗari. Akwai wasu abubuwa da mun rage musu kuɗi, kamar misali taliya mun rage mata ɗari uku uku da dai sauransu, da wasu abubuwa mun ɗan rage musu 500, 600, 300 saboda hidindimun sallah ya sa muka sauka ma al'umma.
To me fatan?
Fata na da al'umma a yi sallah lahiya a kammala lahiya.
Haka ma mun ji ta bakin wani mai sana'ar kaji, wanda shi ma ya bayyana ma masu kallonmu irin yadda suke sai da kilo da shekarar da ta gabata da kuma wannan shekara.
Sunana Musa Usman. Sunana Musa Usman. Eh, muna sayarwa don muna taɓa ba.
Ya yanayin farashin kaji a wannan sallah?
Farashin kaji a yau dai jajibir muna sai da kilon kaza ₦4,000. Eh.
Kafin sallah nawa yake?
Kafin sallah ba yadda ba a sai da shi ba. An sai da shi 3,500 da 700 har da 800. Don an sai da shi can baya, can baya ma har 4,000 an sai da shi. Daga baya kuma ta ɗan rage ya da 3,500 da 300 da 400.
To ba ka ganin mutane za su ce kamar ko lokacin sallah ne ya sa kuka ƙara?
Ba laihinmu ba ne, daga kamfanin kazan ne can yadda aka ɗauko ta. Ka san idan kamfanin kazan ya ƙara, to dole ne kuma masu sayarwa su ma za su da dole su ƙara muku kuɗi. Inda haka kamar lokacin wancan lokaci ana iya sai da kwali ₦80,000 ko 50 ko 45. Sai kwalin yana iya zo maka ₦100,000 da wani abu. To kaga in kai lissafi ga abincinsu, buhu ma zai kama maka 20,000 da wani abu. To shine kaga mai kaza in yayi kiwo zai riban abin da an mai ta, shi ma sai ya ƙara mata kuɗi don ya samu abin da yake nema.
Ya ka ga yanayin hitowar mutane masu saye?
To alhamdulillah, gwargwado dai ana hitowa, tunda tun kayan a buɗe kasuwa akwai mutane da tsaye bakin ƙofa da suke jiran a buɗe su yi lalura su sai kaya su tafi. Ana buɗe kasuwa suka shigo suka ɗan saye sun hita. To alhamdulillah dai yanzu ma ga jama'a nan ba laifi dai ana ta shigowa ana saye gwargwado. Sai dai mu roƙi Allah ya hore ma kowa abin hidima, abin saye.
Wagga da gani gare ka kilo nawa?
Wannan za ta kai kilo 4 ce ba ɗigo 2.
To me fatan?
Eh?
Fatan.
Fata na yadda muka ga wannan safiya lafiya, Allah ya gwada mana maraicenta lafiya, kuma Allah ya sa a hau idi lafiya, a ƙare lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin wani mai sana'ar kayan miya, wanda shi ma ya muna bayani dalla-dalla game da yanayin yadda suka samu kansu a wannan shekara, musamman ma a ɓangaren yanayin kayan miya.
Sunana Zubairu Sama'ila, mai kayan miya, Sabuwar Kasuwa, 'yan kayan miya, Gusau.
Ga shi wannan shekara da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna, ya yanayin kayan miya suke a wannan shekara?
To, alhamdulillah ala kulli halin. Wagga shekara gaskiya tana da bambanci da shekarar bara. Wagga shekara an samu sauƙi sosai akan bara. Duba da cewa in dai ɓangaren kayan miya ne, iya gwargwado akwai sauƙi. Alhamdulillah.
To, ganin cewa mun ga akwai yanayin mutane suna kokawa akan yanayin tsadar kayan miya a wannan shekara. Me ya kawo wannan?
Shi ya danganta, saboda duk shekara ana samun irin wannan juyin weather ɗin na lokaci. To su yanzu ai lokaci ne wannan canzawan nasu, amma duk canzawa da za su yi ai ba ma za su yi kusan rabin na bara ba. Mutane wani lokaci suna manta wani abu wanda ya wuce ne. Lokacin da abu yake faruwa, lokacin kawai za a riƙe. Amma na ji daɗi dan ɗazu akwai wani kwastoma na, wani malam da ya zo nan. Na gama haɗa mai kayan miya, ce, "Kai Zubairu, wagga sallah alhamdulillah. Bara na kashe dubu kaza, bana rabi na kashe." Ya samu sauƙi sosai. Na ce, "To gaskiya malam, irinka, samun irinka ba wai babu ba, akwai wanda zai tuna cewa ya samu sauƙi bara. Yanzu wanda ya zo kukan yanzu kawai zai kuma a halin mu mun san abun ya yi sauƙi sosai akan yadda aka hito bara." Duba da cewa bara gaba ɗaya in ka zo kayan guda nawa ne ɗanyu wanda mutum zuba, amma yanzu kaga saboda cewa suna da rangwame, kaga ga su nan, ga su nan komai akwai, kuma akwai busassu, akwai ɗanyu. Duba da cewa kowa da yanayin yadda zai zo ma. Wani zai zo kaza ka zo ba shi ɗanye ya ce busasshen. To akwai busasshen shi ma bana ya samu sauƙi sosai akan bara. Tiya akwai na 3,500, akwai na 4,000. To kaga an samu sauƙi. Bara kuwa irin yanzu an sai tiya 6,700, 6,500, wasu da 600. To kaga an samu sauƙi duba da cewa yanzu buhun bai wuce 120 da wani abu ba, 130. To bara fa an siye shi irin yanzu har 210, 200 ba biyar, 205. Dama su ka san kayan hawa hawa ne. To kaga ko bana duba da cewa mu mun samu sauƙi sosai. Kuma an ga yanayin mutane da kowa ke saya, an san akwai sauƙi.
Me kiran ka ga kwastomomi?
To, kirana da kwastomomi, duk lokacin da aka samu aka riski wannan lokaci, ina ba kwastomomi haƙuri da cewa wallahi ba daga mu ba ne, lokaci ne kawai. Kuma ɗan lokacin shi irin wanga lokaci na tsada, ɗan lokaci ɗan ƙalilan akan arha, tunda arha na iya cin wata 7 ana shan arha ga su nan. Tsadar ba ta wuce wata 3, tsadar ƙoƙuwarta. Duba da cewa ni abu ma da na fi ganin tsadar shi cikin wanga lokaci, ba wai lokacin azumi ba, dankali. Allah ya sani dankalin turawa har azumi ya wuce buhu bai wuce 100,000 ba. Amma yanzu ga nan buhu har 220, 200 da nawa, 200 ba nawa. To kaga shi dankali ya kamata a koka. Yanzu ka gama duba da cewa tsadar da yanzu haka wanda na kwana shi buhu biyu ne, amma har ya ƙare, amma kowane kaya akwai. Duba da cewa mutane na tambaya ina dankali, ina dankali, kuma shi ke tsada. Amma kayan miya su muke ga mun samu sauƙin su, mutane kuma kaga suna kamar sun yi tsada. Kira na kwastoma, in wanga lokaci yayi a dinga haƙuri da mu da su, duk ba daɗin wanga lokaci muke ji. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimake mu.
Kuma shirin hada-hada jajibiri ya samu jin ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka samu zuwa domin sayayya waɗannan kayayyaki domin ta'ammali da su a hidimar sallah.
Sunana Abdullahi Kanuma.
To ga shi ka shigo a wannan kasuwa, me ya kawo ka?
To abin da ya kawo ni gaskiya na zo yin cefanen kayan miya da sauran abubuwa. Kuma ga yadda na ga kasuwar na gudana, kowa na walwala, alhamdulillah. Abin da za mu ce a fatan mu dai Allah ya ba mu tsaro mai amfani.
Wata shekara ka yi cefane. To ga shi wannan shekara ka zo ka yi cefane, ya kaka kwatanta wancan shekarar da wannan?
Eh to alhamdulillah, kusan dai za a ce sai godiya ga Allah. Eh, abubuwan sun ɗan lafa gaskiya, saɓanin ba su yi irin raising kamar irin lokacin can ba.
Kana ganin 'yan kasuwa sun ɗiba?
Eh to za a iya cewa on the other ta wani gefe haka za a iya cewa haka, insha Allah.
To me fatan ka a yi sallah?
A fata na shine Allah ya sa a yi sallah lahiya.
Kuma Allah ya ƙara hore ma kowa, ya ba mu tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, insha Allah.
Gashi mun ganka da leda an ga ya yanayin jajibere?
To yau jajibere alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Na.
Ya yanayin kajin suke, akwai sauƙi?
To gaskiya sun ƙara masu kuɗi. Yanayin jajibere kuma kajin kamar suna wahala.
Da alama Ta sallah nawa ce sayan kilo?
Gaskiya. Ina sayan kilo 3,500. Amma yanzu 4,000, 3,700 da 800 bani ba su saiwa.
Ya kake ganin wannan matsala, ina ta samu?
To yanayin kamar kajin ne sun yi karanci. Sun yi karanci sosai. To Allah ya sa mu dace.
To jama'a, duka-duka kuma iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a wannan shekara. A madadin shugabannin wannan gidan talabijin na jihar Zamfara, sai ni da kuma na shirya da kuma editan da ya fama da tace mana wannan shiri domin ku gan shi akwatin talabijin ku lahiya lau, Abubakar Aliyu Anka Baba. Sai ni da na shirya kuma na gabatar, Rabi'u Abubakar, nake ce da ku mu haɗu a wata shekara. Sani.